Kawai wani ya ɗauki ƙaton katako ya kwaɗa mata a kai ta faɗi. Wani ya ɗauki takobi, adda ya sare ta. Tana istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah Muhammadun rasulullah.
Dangane da batun kisan gilla da aka yi wa ɗaya daga cikin malama kuma ɗaliban addinin Musulunci da aka yi a garin Maraban Jos, wato Malama Ummul Khairi. A wannan karan mun yi tattaki inda muka ji ta bakin babban malamin addinin Musulunci a ƙasarmu Najeriya, Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun. Ya yi ƙarin bayani game da faruwan wannan abu, inda ya sake jan hankali game da illan ɗaukan doka a hannu.
Wannan baiwar Allah Ummul Khair, baiwar Allah nan fa ɗalibar ilimi ce, malama ce mai karantarwa a Islamiyya. Fitowa ta za ta je wajen wata muhadara, ta ɓace hanya, sai ta tambayi wasu mata, "Don Allah a ina ne ake muhadaran nan?" Tana faɗin wannan sai wasu mata 'yan uwanta, ga fa hijabi, ga logon makaranta a jikinta, ga niƙabi, sai kawai suka dube ta suka ce daga ganinta irin ɓarayin yaran nan ne. Ta ce, "Wata alama kuka gani a jikina ta satar yara? Ni ɗin nan matar aure ce, ni matar wane ce, ni malama ce mai karantarwa a makaranta kaza. Kuma me ya kai ni irin wannan mummunar ɗabi'a?" Amma duk da haka suka yi kururuwa, suka yi mata ihu, aka fara jifanta ana dukanta. Masu hankali suka ɗauke ta zuwa gidan mai anguwa. Nan da nan mai anguwa ya ga za a fi ƙarfin gidan shi, ya sanar da 'yan sanda. 'Yan sanda suka zo, aka tasa ta gaba, aka kai ta police station. Mutane suka dingi ƙaruwa a police station. Malaminta Malam Umar Waliyi ya ɗauko mashin da gaggawa ya zo police station, ya yi parking ɗin mashin ɗinsa, ya ce, "Wannan mata fa ba mutumiyar banza ba ce, ɗalibanmu ce, malama ce mai karantarwa, kuma mun santa, mun san iyayenta, mun san mijinta, mun san 'ya'yanta. Amma duk da haka mutane sai karuwa suke suna jifa a police station." Ita kuma sai ce ma Malam Umar Waliyi take yi, "Malam, ka ƙyale su, so suke su kashe ni. In sun kashe ni, to su su dawwama a duniyar." Duk da haka ya akai fito da ita DPO ya kamar yadda wasu ke faɗi? A'a, mutane ne suka fito da ita zuwa waje. Nan take ana fito da ita ko tana fitowa, kawai wani ya ɗauki ƙaton katako ya kwaɗa mata a kai ta faɗi. Wani ya ɗauki takobi, adda ya sare ta. Tana istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. Suka sake ɗaukar mashin ɗin wannan malami Malam Umar Wali suka ɗora a kanta, aka watsa fetur, nan take suka ƙona ta. To don Allah, don girman Allah, ya za a yi ma Allah ya bar mu mu zauna lafiya a ƙasar nan ana irin wannan bala'in da wannan fitinar? Amma ni mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, ya bani sha'awa kuma ya burge ni. Mun yi wani ɗaurin aure da shi ran Asabar a Sultan Bello. Ana tashi, duk da ga manyan baƙi yana tare da su, ga mai girma Vice President Kashim Shettima, ga mai girma gwamnan jihar Borno Farfeso Zulum, ga shi gwamna. Ana tashi sai ya kama ni ya riƙe hannuna ya ce, "Malam, zuwa anjima da Allah ina so ka taimake ni ka zo ka raka ni Mararrabar Jos, je in jajanta abin nan da ya faru kuma in masu ta'aziyya." Bayan ya fita, ashe Benue suka tafi wani taro, suna dawowa kafin su taso ya sa aka sanar da ni, don Allah ni in driving zuwa Mararrabar Jos in jira su. Haka ɗin ko aka yi. Yana sauka a filin jirgin sama, bai wuce ofis bai wuto Mararrabar Jos. Muna Mararrabar Jos tare da shi har wajen 7:30 na dare. Ya shiga ya masu ta'aziyya, ya haƙurtar da yara. Yaron na kuka, Sun rasa mahaifinsu. Ya ce, ku yi haƙuri, ni na ɗau alkawarin ni ne mahaifinku a yau. Zan ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar karatunku tun daga level na ƙasa har zuwa jami'a in Allah ya sa muna raye. Ya tabbatar masu da wannan, kuma ya ce ku yi haƙuri, za a ɗauki mataki akan wanda suka yi ta'addanci suka kashe mahaifiyarku. To bayan ya bar gidan ya taho inda muke tare, kuma ya yi irin wa'innan jawaban publicly, ya ce kuma duk wanda ya shiga cikin wannan ta'addanci, ko da cikin jami'an tsaro ne, wallahi sai sun ɗauki mataki a kansa, ba za su bar jinin Ummul Khair ya tafi a banza ba. To wannan mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, ya cancanci yabo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sana'a lakum al-ma'ruf fa kafi'uhu, wanda duk yayi abin alkhairi ku saka mai, fa in lam tajidu ma tukafi'uhu, in ba ku samu abin da za ku iya saka mai ba, to ku yi mai addu'a. To muna ma mai girma gwamna addu'a, Allah ya bashi ikon zartar da wannan yunkuri da ya. Abu na biyu, ni a tawa fahimtar, wannan baiwar Allah wani sababi Allah ya kawo ta dalilin ɗaukakarta. Baiwar Allah nan fa da za ta fita zuwa makarantar nan, ta yi ɗan wake, man gyaɗan da za a sa ma ɗan wake babu. Ta ce ma 'ya'yanta, in babanku ya dawo, ga ɗan wake nan na haɗa maku, ku ce a so maku ban gyaɗa a sa a ɗan waken ku ci. In ni na riga ku dawowa, zan san yadda zan nemo kuɗi a sawo man gyaɗa. Yanzu wacce ta yi abincin da babu man gyaɗan da 'ya'yanta za su ci, ita ce za a ce ma ɓarauniyar yara? Ta ina, ta wace hanya? Wanda in dai ta sa kanta a irin wannan munanan ɗabi'un, kwangila ce ƙaranci a bata miliyan 1 zuwa miliyan 5 ko 10. To abinda za ta sa ma 'ya'yanta man gyaɗa a abinci babu. To ni sai na ɗauka Allah ya farar da wannan abu ne domin Allah ya bayyanar da shahadar wannan baiwar Allah. Na biyu, a matsayinta na talaka, mijinta talaka, gashi ta dalilinta gwamna ya je har gidansu a lungu. Gashi ta dalilin wannan rashi da aka yi, mai martaba Sarkin Zazzau, Ambasada Dr. Ahmad Nuhu Bamalli, gashi ya je gidan. Comrade Shehu Sani ya je gidan. Manya-manyan malamai daga kusurwoyi na Najeriya duk sun jajanta. Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir yana 'yan taya ya gabatar da ta'aziyya, ya faɗi alhinin shi da damuwar shi akan abin da aka yi ma wannan baiwar Allah. Haka sauran malamai daga ɓangarori daban-daban. To ni sai na ƙaddara wani dalili ne, wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'imma wa naj'alahum alwarisin. Allah ne yake nufin ya ɗaukaka darajar wannan baiwar Allah a santa a duniya, kuma a gane kisan gillar da aka yi mata. Kuma nassin Alkur'ani Allah ya ce, innal ladhina yarmuna almuhsanatil gafilati, wa'inda suke jifan katangaggun mata tsararru muminai, su jefe su da wani aibi, to Allah ya tsine masu albarka a nan duniya da ranar lahira. Saboda haka wannan abu da ya faru, la tahsabuhu sharran lahu a lakum, kakku yi tsammanin sharri ne gare ku, bal huwa khairun lakum, alkhairi ne Allah ya ɓuɓɓukar ga wannan baiwar Allah. Saboda haka babban kiran mu, jama'a su daina ɗaukar doka a hannunsu. Kira na biyu, gwamnatin ƙasa in tana so a daina wannan kashe-kashe, to duk lokacin da aka kama mai laifi a yi mai hukunci. To in ana yin hukunci, to ta wannan dalilin ne wani zai tsorata ba zai yi ba. Kuma diyar rai a yau ba ta kasa miliyan 700 ba. To miliyan 700 ɗin nan da wani abu a ɗorawa wa'inda suka yi kisan kan nan, gwamnati ta sa a raba kuɗin a kansu. Ta wannan dalilin wani ya ga ya rasa gidan shi na gado, ta wannan dalilin wani ya rasa gonar shi.
Ta wannan dalilin wani ya rasa motar shi, ta wannan dalilin wani ya rasa abun hawan shi, ta wannan dalilin in mutane suka ga sun rasa dukiyoyinsu, to nan gaba in suka ji kururuwar shedan irin wannan, ba za su shiga cikin irin wannan harkar ta'addancin ba.
Kun ji kaɗan daga cikin jawaban babban malamin addinin Musulunci Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun. Idan kunni ya ji, gangan jiki ya tsira. Da fatan waɗanda ke aikata munanan aiki irin wannan za su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji daga shafin Sogiji TV.